Jikin nan da muka gani ko yana kama kwalliya. Akwai matan da duk wa'azin da malamai suka yi, duk kayan da kika sa ba zai miki ba. Sai wannan zanin kina yawo babu fatakar fatakar, ba zai yi ba. Duk kwalliya da kike, wallahi ba zai miki, saboda jikinki ruhin bai kama ki ba. Amma yarinya karama kika koya mata duk varieties ɗin kaya, ta sa hijabinta, ta san kaya, ta sa gown ɗinta, ta sa skirt ɗinta, idan akwai wando na mata da riga ta sa, ta sa Borno style ɗinta, ta yi waye waye, ta sa ɗinta, ana gyara tana yi. Ran da aka aurar da ita sai kiga duk style in ta sami miji mai son zani ne ta iya da, idan yana son wando ne ta iya, idan mai son skirt ne ta iya, idan gown ne ta iya, so kowanne za ta iya. Ba ki fara to ni daga ina zan fara? Ni wallahi tunda ubana ya haife ni ba taɓa sa skirt ba. A gidan auren ashe zai kalla masu skirt a waje. So tun daga gida ke farawa. Ai sana'an da kike ba wai kina yi wa kanki ba ne, kina yi ne ki gyara wa 'ya'yanki daraja da kima da martaba. Mun gane? Kwalliya, kitson nan akai akai, a koya mata kitso dan Allah, a koya mata kitso. Muna ganewa? A koya mata kitso. Kitson nan a je a mata akai akai, a gyara kai, a wanke shi, a sa mata mai, a gyara mata sosai. Muna gyarawa farcinanta, a yanka, ta kwanta meme bayan gida ta shiga, sai kiga ita ma ta fara tsantsami haka, tana dan gyarawa, tana gyarawa, sai kiga ta miƙe. Amma uwa ta zauna, kin shigo gida sai an ce salamu alaikum, wallahi yau wurin ba mu gyara ba, eh sahura, eh ba mu gyara ba wallahi. An ta tattara na barazana, gida kaman bola, kina ta sahura na ƙarya, sahuran ƙarya, gida kaman bola, bayan gida a cike. Ki je ki gwammace ki riƙe fitsarin ki amara, ba za ki iya shiga bayan gidan ba saboda tsaban wari da ɗoyi, kina tsoron datti. Babu. Kuma haka mijinki yake zuwa ya je ya fito, sai ran da ya auro yar gaye mai shara ke ta miki asiri ta ina ya auro yar gaye mai kulawa, ta iya dafa abinci, ta iya kwalliya, ta iya fari da ido, ga ta yar gaye tana maneuvering all over, sai ki ji ciwon zuciya zai kashe kina ɗaki. To ni dai an auro min yar iska. To baka isa da ka kira ta karuwa ba, a ce matan gidan ka ce mata karuwa. Wannan yarinya akwai a tsabibiya ke kenan, maganar ta kullum a zuciya har kai ki psychiatrist. Eh mana, to ta yi fitin ɗinki hands down. Ga lalacewa saboda tsabarage ba mu san me muke ba. Tuntuni sai mijinki zai aure ne wai kike kitso kike gyara. Ni wallahi ba zan iya wannan hauka ba, dan hauka ce. Ke tuntuni kwanukan ki datti, kina bashi abinci a kofi fashashe, sai da za ki ce wai kin siyo tire, kin siyo kwano. Ina zai ga darajar su? Babu ai. Kin je kin yi kitso, kin je kin sa kwalli, an je an miki duk da wurin ki razana amarya, ya riga ya gama sanin, ta gama sanin labarin ki a waje, kazamar banza, kazamar wofi. Wai kin zo ke zaki gyara ta ina? Yi gyaran ki, in ta zo ta same ki lafiya kalau, ta same ki lafiya kalau. Ran da aka ɗauki yarki aka kai ta kan mai mata, dama kin koya mata, sai a ganta karama ta iya komai. Shi yasa duka iyaye muna tsoron ƴaƴanmu mu ɗauka mu ba mai mata, dole mu ji tsoro. Muna tsoro. Ba su iya addu'an kirki ba, ba su iya kwalliya ba, ba su iya komai ba. Kina so a bar miki. Wata ta sa mana. Duba mana mama, ga can, can wannan. Muna ganewa? Wata ta san ringing tone ɗinta na waye ne don Allah?
Na larabci.
Yawwa, kuma ta taso, mu ba mu san wayan ba. Muna ganewa? Sannan a na yi magana za ta zama mai lalaci ko? Wannan lalaci ina kan emphasizing akan lalacin nan. Ki yi schedule, uwa ki yi schedule. Karfe nawa ake tashi a gida? Yarki tana nan, koya mata tashi daga ƙarfe 4. Karfe 4 da daddare, ƙarfe 4n nan in ta tashi, musamman in kina da yara su tafi makaranta, ƴaƴan majority dry wash ake da safe, a wanke jiki a tafi, ba sa wanka. Wallahi ba sa wanka. Kiga ƴa mace bata yi wanka da safe ba ta tafi makaranta. Ba a wanka. Sam ba a wanka. Sai kiga an tashi sai a ce ku je ku ɗauraye jikinku ku zo, an mulka musu mai akai, ga zafi. An wanke. Mace ce ba tsarki mai kyau ba komai ta tafi. Ga wuri mai duhu. Ga wuri mai duhu. Muna ganewa? Wuri da duhu yana nan a wurin. Ana nan ana fama, tana kai komo a irin haka din, tana kai komo, tana fama wannan yanayin. Muna gane wannan? Ta je cuta ya je ya kama ta, piles din kuma wata ma in ta yi wanka ta cire piles din, haka za ta sake mai da pipe din mai dotti ta sake makawa. Mun gane? Haka za ta mai sa pipe mai dotti ta sake makawa a jikinta, ta sake sawa ta yi gaba da shi.
Haka ake fama. Kayanta bata wanke ba balle naki. Sai mu nema mai wanki yau, mu nema mai shara, ba sa aiki, ba sa komai. Akwai aiki fa. Wallahi iyaye mata mu canza. Kun gani alamun balaganta haka yake sa mata. Ta miki rashin kunya. Wannan lokacin da ta fara miki rashin kunyan nan, na dawo baya. Da ta fara miki rashin kunyan nan, me zaki kira ta? Ki riga bata shawara kar baki kai ni wannan wani irin iskanci ne da lalacewa. Furucin da kike yin nan yana fita yana samun ta. Ko da kin zo kin yafe, akwai taban a jikinta. Yau ki magana a matsayin ki na uwa rai a ɓaci, gobe ki faɗa mala'iku su ansa, yau ki faɗa, gobe ki faɗa, yau ki faɗa, gobe ki faɗa. Matsala ce, matsala ce. Sannan mu riƙa bambanta 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. Wani irin bambantawa? Ki sani cewa idan mace ce, idan za ta zauna, koya mata zaman 'ya'ya mata. Iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi, kullum ina Nana ta wannan abun. Za ki bacci da a gida, za a bi ki a ɗaga ki, yaya ne kike baccin? A duba yaya kike baccin, sai an yi binciken ki. Kin buɗe kafa, buɗe kafan faf har dare uwa ba ta bacci. Ko ki kin zauna 24/7 da waya kina fama. Mun saki ƴaƴanmu mata mu masu aiki. Yarinya ne da baki san tarbiyyar ta mai yarki wanka, an kai ta, ta je ta miki wanka. A zo za mu kwantar da yaran mu, ba ma koya musu azkar, ba karkaɗa gado, ba komai. Saboda masu aiki mun ɗebo duk wanda muka ga dama. Mu zo mu haɗa su da masu aiki kowane iri, tarbiyya bai dame ki ba, ka za su zo su kwanta. Ina daɗin sa? Ina daɗin sa? Haka za a kwanta a je a baki, ki zo ki zauna, to addu'an ma baki ba balle yaran su iya. Kin sa musu cartoon, ki raba su da, kin haɗa su da tarbiyyar cartoon. Ban san ko a wannan majalisin ba ne, na taɓa gaya muku, uwa ce ta kusa hauka aka kai ta psychiatry. Dalili shine ɗakin yaranta akwai film, akwai satellite. Duk tashan da suka ga dama suna kamawa, duka tashan da suka ga dama suke kamawa, duk tasha. Tana aiki a tsakar gida, sai ta kira ta ji shiru, ta sake kira ta ce minti kaɗan har sun yi bacci. Tana zuwa ta samu ɗanta namiji shekara 17 akan ƴarta shekara 12, ƙaramin ya cire al'auransa a bakin ƴar, suna nan kan suna kallon lalata a waya. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Uwar da ta danna ihu ta fita babu ɗan kwali a kanta, sai da aka haɗa da psychiatry. Ƙwaƙwalwanta ya ɓalle. Kun ɗauka gata ne? Ni na san lokacin da network news muke kallo, sai a kira ku a zauna da ku ku labaran 9. Duk a watsa ya tafi bacci, ƙarfe 9 an tafi bacci. Yaran mu ƙarfe 11, ƙarfe 1 dare suna nan kamar mayu. Kamar mayu. Yara wai ba za mu iya control, ya zaki ki samu time da miji, mijinki na guduwan ki saboda yaran ki. Ƙarfe 9 koya musu je su kwanta. Koya musu kwanciya ba za ki ba. Yaran ki ƙarfe 10, ƙarfe 11 dare suna waje, suna waje da mutane a waje, suna ta lafiriya waje. Ƙarfe 11 dare suna fama a waje. 11 dare ki gansu sun fito daba. Wani lokacin ma a nan a wani gida da daddare ake guga, sai ta ba su wai an kawo wuta da daddare ta shiga bacci. A goga mata, ka goga mata. Ranar ta fito fitsari, ta ga ɗanta babba da ƴarta uwa ɗaya uba ɗaya garin guga. 11 dare, ƙarfe 1 dare, uwar wa suke yi? Mun gama ɓata ƴaƴanmu da hannunmu, mun zo muna kuka a society. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yaushe za mu gyara? Wai a ce yanzu mu ba mu sani yara su tafi bacci ƙarfe 9 ba, ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Bara ki je ki duba su wurin su. A'a, in ma za ki cire musu kaya ne, ki sa iuyan mu yafi ƙarfin mu, ba dole iyayen mu su dawo masu iuya ta kora mana 'ya'ya ba. Iuya yayi yawa. Sai an yi magana ki riga cewa masara ta yi tsada, shinkafa yaya ba zai tsada ba. Amanan da Allah ya ba mu ba mu riƙe ba, mu sauke amanan da Allah ya ba mu ba. Ya kamata mu gyara fa, mu ji tsoron Allah. Saura minti nawa? Muna ganewa? To ya kamata mu mai da hankali. Sannan mu duba irin abubuwan da yake.